Su ko? To wallahi bari in gaya ma Murtala, ni idan ka kai ni bango ba zan tsaya ka samun ciwon hawan jini ba. Wallahi kana kai ni bango, na rantse da Allah wajen kawo zan game da kai Kaduna. Tunda can kusa da sojoji yake. Ka ci gaba da mai wannan abin, na san sawa zai su lakaɗa ma ɗan banzan duka.
Da zai fi.
Yara ba ku san ciwon kanku ba? Murtala?
Sa'a ki yi haƙuri da wannan. Ina na kawo miki kimale ki ɗebowa ne ciki wanda aka kawo min suna nan jingim.
Wallahi Balaraba, na gode, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci.
Ki ba ki ɗan
Ina shirin dama zan zo gida miki godiya, kuma sai gashi kin zo ki. To Allah ya saka, Allah ya bar zumunci.
Amin amin.
Kin san goganki ya muka yi da shi?
A'a.
Ai tun da na ce masa yau idan bai ka naman nan cikin gidan nan ba, Allah sai dai mu sha ruwa, ba zan girka komai ba. Ya sa kafa ya fita, har yanzu bai da cikin gidan ba. Haka ake rayuwa, wai har da wani cewa ke na fuskance ki Sa'ada ma ashe ba dan Allah kike tare da ni ba, dan saboda dai da nake da shi nake kaya kin zauna shiru, ashe haka halin keke. Nace ga gaskiya sai in ce ba haka ba. Mata suna can suna ta abin da suka ga dama a gidajen mazan su, ni nan ka ban ina ta fama da fara da mai da yaji. Wallahi shi yasa nace ya tafi.
Wa ya gaya masa Borno gabas yake? Abin da nake so da ke, karki yadda wallahi idan ya kawo miki, idan ya dawo ya kawo miki naman saniya yanzu. In kin ji da tauri ce masa ya mayar. Akwai na rago.
Gaskiya.
Ragon ma fa in ya tsufa kin san can kalanzir yake.
Sosai ma.
Ya kawo miki mai ɗan laushi laushi yau, ya kawo miki naman nan mai laushi, gobe kifi.
Gaskiya.
Jibi in kin ga dama na gwangwani, don wallahi da kuɗi a gugun su. Duk namijin da kika je yana ce miki babu babu, baki iya ansa a kunkusan sa ba ne. Suna nan suna sauke da kuɗin a jikin su, za su zo su ce miki wallahi babu wallahi, a bakki ke kuma kina nan kina ta koɗewa.
Haka ne. Na ga alama Balaraba, dole a baki professor sanin maza, domin kin san su ciki da waje.
A to.
Ni fa darasi zan zo in ɗauka. Dan biro da takarda zan ɗauko in zo ki dinga lissafa min yadda halayyar sun nan suke wallahi, saboda ni ma na daina ɗaga mai kafa.
Kin san me nake so da ki? Wanka zaki ki ɗame kayan ki, ki saka jan baki. Ki ɗosano ɗan kwalin ki, ki tashi ki je ki same ni in kufe miki duk wasu abubuwa. Ni fa cewa ake wajen bokaye nake zuwa. Nake mallakan mijina, nake meye meye, kin san yan gulma. Ni kuma ba inda nake zuwa, kawai na san inda nake shiga in fita. Do wallahi ko aski yayi ko gado na zai hausi yayi kwalkwabo. Yanda suka tsufa ke ma haka zaki koma.
Jas!
Bari in je.
An gama.
Kuma ki daina girki da man gyaɗan nan, ki koma na kanti, na kanti zai riƙa siyo miki.
To insha Allah.
Don wallahi in kika ga namiji baya ba mace kuɗi, ko baya tana cewa baya bata yana ko baya kawo mata abin da take so, wallahi bata iya karɓa ba ne ba.
Na yadda fa da maganar ki.
In dai kin iya karɓa ba abin da ba za ki samu ba, da kuɗin a ƙugun su ba sa bayarwa.
To, kai kuma ba a ganin ku sai an zo inda kuke ake ganin ku.
Ke ne kika matsi ki ganni ba gashi yanzu tun inda na fi kin nemo ni kin zo kin ganni ba, yanzu ya ake ciki, me labari?
To, ya aka yi ne? Wallahi 5,000 nake so ka bani.
5,000?
5,000.
To ai wannan ba matsala ba ne ba 5,000, Allah na tuba, ke ma kin san akwai kuɗi don kuɗi, to amma ya za a yi?
To kai yanzu wato ba za ka bani 5,000 ba sai kai wani abu da ni da wannan azumin ma?
A to ni ba sai ki nuna min da ke cross a wuyana ba, ko daga coci kika na fito. Ni ma ina azumi, kawai ki aje magana azumi a gefe, in an sha ruwa mu ja me.
Gaskiya ne. To yanzu yanda za a yi kawai ka bani 5,000 in sai bayan sallah sai mu haɗu.
Ɗauki 5,000 su kutum in baki kawai wani bayan in kuma kika mutu waye zai biya ni kuɗi na?
Wato ma fata kake ma in mutu kenan ko?
A to ai alal misali tunda ba ke ce da gobe ba koya za ki iya wucewa yanzu kawai in na ɗauki kuɗi na na baki. Kawai duniya a juyi ne kawai in kin bani in baki.
To yanzu dai ba za ka bani 5,000 ba.
A wallahi ba wannan magana ha ba kan na kawo.
Yanzu shi kenan tsakanina da kai babu alkhairi, ba za ka iya bani 5,000 ba sai kai wani abu da ni?
Duk wanda aka baki a baya.
Gaskiya ka bani mamaki, gaskiya.
To shi kenan sai ki.
Haba dan Allah. To shi kenan, idan ba za ka bani 5,000 ba shi kenan. Ni bari in shige gida.
Yawa, bayan ɗan ƙwarya-ƙwaryen bincike da ne a game da ke kamar yadda addini ya gabatar, to na ji cewa ina son ki idan halayyarki da duk tarbiyyarki ta mun, kuma ina son aure ki. To yanzu abin yawa, to abin da rage yanzu ban sani ba daga gare ki ko akwai abin da ke so ki faɗa min?
Alhamdulillah. Dama Alhaji, wata alfarma guda ɗaya nake nema a wajenka.
Bismillah mana ki faɗa.
Ina da yara guda biyu, mace da namiji. Shine nake so da Allah ko za a bani in riƙe guda ɗaya macen a hannuna?
Wannan ai ba wani abu ne, ai ƴaƴanki kamar ƴaƴana ne. Ba matsala ki zo da macen. Kuma na ga yanayin kamun ludayin da kika min da tareriya da jin daɗin zama da na da ke. Shi ma namijin sai mu ɗauko shi mu haɗa.
To shikenan, na gode, na gode, na gode.
Ai duk yi wa kai ne, ai babu damuwa kar ki damu.
Allah ya saka.
Sai dai to yauwa kasancewar kin gani da ke ba yara ba ne, balle a tsaya ana wani gutsiri tsoma.
Gaskiya ne.
Bikin namu bana so ya wuce sati ɗaya dai zuwa sati 2 kawai a yi a gama da sa rana da aure da komai.
To.
Ina za ka je?
Ya?
Na ga ka fito sadaf sadaf, abin da baka saba yi ba ka yi ƙofar gida za ka fita. Kuma mun yi da kai yau kuma ba za ka fita ba.
Eh, ni a'a, ai da ban niyyar fitar ba. Amma na duba da irin Nauyin da ke kai na ya kamata in je sauƙi shi.
To.
Kin san Jarmai akwai kuɗin sa a gurina saboda ₦80,000. Shi ya sallama da ni, kuma matuƙar ban baci kuɗin nan ba, to babu shakka zan fuskanci matsala. To shi ne yasa nake so in je in ga yaya za a yi. Ni kuma ko 10,000 ba ne ta gidan nan.
Yanzu fa nake ji, yanzu fa kake ban labari, ni ban san fa ana yi ba.
Oh.
Ban san wani Jarmai ba.
Oh, baki ma sani ba?
A'a. Sani ba, yanzu nake jin labari.
Ikon Allah. To da wasu ke kin fi kowa sani ai irin kuɗin da muke kashewa a cikin gidan, ai kin san ba na ba ne dai. Kin san kuɗin mutane muke hawa kansu. Kuma sai ga mun cewa baki sani ba?
Dama ka auro ni a cikin gidan kenan ka ajiye. Ba cin daɗi, ba cin nama, ba komai, kawai an auro mu ta za ajiye. A ka zo ka ajiye ni kawai zama maka fulawa ka riƙa kallo.
Shi kenan, ni kuma na auro ki, na auro karamar hukuma, sai dinga fama tafka asara.
Ai ni na fi ƙaramar hukuma, wallahi na fi ƙaramar hukuma.
Oh. To shi kenan. In dai lissafi ya kama zaki magana. Kin san dai halin jami'in, ba ki ji labarin jami'ai, kin san halinsa, za ki ji labarinsa. Mutum ne ta kadari, in ban samu masa kuɗinsa ba akwai matsala. Da haka zan fita. In ban samu kuɗinsa ba za mu zo mu ɗora lissafi.
Abin da nake so da kai, idan ka fita nama ka siyo min nama. Ka kawo min gidan nan. Kuma ka sake lalubo min wani duk wani abin daɗi da ke ɗakin nan ya ƙare. Duk abin da kuma kar ka daɗe. Don ni ban yarda da kai ba ma, zai yiwu wata ce ma za ka ibi kuɗin ka kai mata, ka zo ka sauya sunan ka ce mai wani Jarmai, ni ban san wani Jarmai ba.
Nama ko?
Nama.
Ki ya kamata ki koma gidan zu da aiki saboda na fuskanci baki da dama wajen cin nama sai ki.
Ni da za ka kai ni gidan zu ma ai gaba ta kai ni. Ko kallon ka da nake ma ai gara ma wanda yake gidan zu.
A kawo, a kawo.
Jarmai.
Yaya gida?
Dawa dai, dawa dai.
Dawa ka ci kayan kowa.
Allah ya ba da sa'a.
Yi mana.
Eh, namijin duniya.
Dawa ka ci kayan kowa.
Haba malam, kullum ana cikin kota kwana.
A lahira ayi balas ba? Eh, dawa ka ci kayan kowa, a lahira ayi balas.
Ah, kai. Allah ya waziri.
Ya gida?
Kai, lafiya kalau.
Ka bata ɓadjar mai. A kawo.
Haba. Bari, wato ka san lokacin azumin nan ba ko da yaushe nake fitowa da wuri ba.
Eh.
Ta kuma harkar jama'a lokacin da ana shan ruwa, jama'a masu kuɗi, masu kawo kuɗi, masu karɓa.
Eh, gaskiya. Ƙwarai kuwa.
Ai ne ka san ɗan ƙaramin matashin banki haka nake.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Masha Allah.
Yaya gidan?
Ah, lafiya kalau. Alhamdulillah. To. Ah. Ai ka tara kuɗi.
Yanzu ma shine na zo zan karɓe su yanzu nan.
Har 80,000?
Ai ƙwarai kuwa.
Kai, ka tara kuɗi gaskiya lamari.
Kirgo musu.
Eh. A'a. Yaushe ba?
Yanzu nan.
Haba da Allah Jarmai. Haba Jarmai. Ya kai na gani kamar mai dabara kuma kai nima kika zama kamar salin alin.
Ban gane salin alin ba.
Yo, kai ba ga tsarin yadda yake ba ne?
Me ya tsarin yake?
Ka safa sani fa. Ita wannan harkar kuɗi ba fa kaman wato farauta ba ne da in ka fita zaka je ka samu ka tada zomo inda kake da buƙata ka make shi ko gafiya ka buge ka ɗauka.
Eh. Mm.
Sha'anin kuɗi akwai nutsuwa a cikin sa.
Mm. Mm.
Saboda haka wannan kuɗi naka 80,000 haƙuri zaka yi dole. Ka ga nan abin da ya ce, duk mutumin da ke da buƙatar karɓar kuɗinsa bayan ya ajiye, akwai buƙatar wato zai sanar da shi kansa gurin ajiyar kwana 7 cif kafin ka tambayi kuɗinka. Idan kuma har ka matsu, ka duba sashi na 3, lamba wato doka sashi na 3, sakin layi.
Duk a cikin dashi adashin.
Cikin adashi. Kana sakin layi shine in abin takura ta takura kwana 6
To ni yanzu to ni a takura nake.
a ba kuɗinka.
Ba rubutun yanzu yanzu nan a bani yanzu.
To kana kwana 6 kenan. A ka shiga sakin layi.
Nawa nawa nawa?
Eh, sakin layi ne na 3. Kana sakin layi.
Ina aka kawo?
Na'am?
Ka tabbatar yanzu a shida ka ajiye ko bakwai?
A'a, yanzu din kai a ina kake tuna?
A matsayin nake ni yanzu ko yanzu aka bani.
To kana 6. Kana sakin layi na 6.
To ina aka kawo?
Ni ga ina jinka.
Kai gaggawa kuɗin nan nawa.
Eh.
Shida tana yi. Ƙarfe 6 na cika.
Eh. Kwana 6 na cika?
Yanzu ƙarfe a kusan kwana shida ma?
Kwana kai da auna baka? Kai me ke da munka? Awa 6 zan baka din da ko baka buga zan kuɗin? Haba da Allah, ya mutane suke tsari irin wannan ne.
To ni dai yanzu a tabbaci hakika kwana 6 suna cika a kawo kuɗi na a bani.
Eh. Eh. To bari ka ji kuma ƙarshen layin abin da ya faɗa.
Eh.
Na ganin kuma akwai karan tsaye haka.
Eh.
Shi ake kira wannan karan tsayen ƙaramin kashi.
Eh. Eh.
Idan ba kuɗin dole ka shiga ƙaramin kashi.
Eh.
Sai a kuɗin sun haɗu.
Eh.
Ƙaramin kashi kenan.
Eh.
Eh, da ka faɗo cikin babban kashi ne za ka iya samun kuɗin. To kana ƙaramin kashi.
To Allah ramu da ƙaramin kashi.
A ga amu.
Allah ramu da ka san ko a kotu ka ji alkali ya ce ƙaramin kashi, to kashe kaza kashe kaza yi.
Eh. Eh. Mu ba kashi kaza ne ba. Kuɗin ka ne a nan gurin ai.
Billahi a kotu nace maka, a kotu wallahi ko tsaya kai gaban mai girma sarki Yola, kana jin ya ce ƙaramin kashi, to ka gama yau.
Eh. Eh. A to shi ne cikin to ai mu ba ma ake sai doka.
Mai belin kama in ya zo ca zai shi ma riƙe shi.
To shikenan.
Billahi allazi la ilaha illa kai.
To shikenan.
Yanzu dai kwana 6 na cika
Eh. Eh, na kai kwana 6. In ba a samu kuɗi dole ka shiga cikin ƙaramin kashi.
wallahi ka ban kuɗin nan.
A to magana ta kare za a samu.
Kar a zo kuma kar a zo Ni ban shiga sakin layi shida ba, kai ka shiga shida.
A'a, ni magana shida ai na ga maka yanzu ma akwai karan tsaye.
A to kuma
In ba kuɗin ba samu, ai dole ka shiga ƙaramin kashi. Ya zan yi da kai? Harka nake ni, banki ne ni? Ai ka san tsari na, kuma ka zo ka bani, ko baka san inda banki yake bane? Baka sani bane? Ka tawo da za ka sare ni? Wawa kawai. Ka tsammanin farauta ne kuɗin? Za ku buge gafiya, ku buge zomo da 'ya'yansa, ku bar 'ya'yan ku ɗebe. Ƙarya ne wallahi.